Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
To, ai dama mutukan mutum yana raye ba mutuwa yi ba. Ubangiji zai iya jarabtarsa ta kowace irin siga. Kai irin taka jarabtar kenan. Amma alhamdulillah tunda ka dawo gida lafiya, Allah ya kiyaye gaba. Na yi kamar yadda ka ce na yi. Ka ce in tattara dukkan abin da muke da shi, in siyar, in je in sai mana gida a wata unguwar. Na yi kamar yadda ka umarce ni in yi. Na tabbatar kuma yanzu za ka so ka ga yaranka. To, an samu akasi, ba sa gida yanzu, domin sun je batun admission ne a makaranta.
Haba. Kin gani? Kin tattara komai kin lalata kin zubar. Kawai kin gyara abu da hannun dama kuma kin lalata shi da hannun hagu. Ina fa prison a tsare, na gaya miki shekara ta 5 a tsare. Na ce da ke yaran nan su daina fita ko ina. Ki musu kulle, ki tsare su zama mutanen kirki. Kada su fito waje su gama da mutanen banza su lalata su. Na sha gaya miki wannan abin. Amma shi ne yanzu a sheke na kika tura yara su tafi sun tafi wani magana admission din me? Wane ne ice da ke za yara za su je su yi wani karatu me za su yi? Shi kenan wato wulaƙanta za ku mun kenan. Tunda kin ga bana nan, kin tattara komai kin lalata mun cin gida kenan. To wallahi tallahi ba ku isa ba, daga ki har su gaba ɗayan ku. Gaba ɗayan ku kulle zan muku. Wallahi ba ku isa ba. Tattara ku zan yi, yaran sun dawo daga yan sun daga yau ɗin sun da fita ko ina. Ke ma ko ba ki je ko ina ba, kulle gidan zan riƙe. Tunda da na menene ya za a zo lalata min gida daga kawai na tafi a to a prison bai ban gani ba. Me ban gani ba?
Na ga mutane da yawa an kawo su da rashin da cin amana da rashin mutunci da kwarata ma na gan su. Kin lalata min ita kwata kwata. Haba. Wani irin abu ne haka? Kawai ki kama ki tura min yara wani waya admission. Admission din me? Wace da ke karatu za su?
Ni fa sociology ne. Psychology ne ma, amma kika sociology a turanci. Amma duk da haka na gode wa Allah.
Da za ki duba cikin zuciyata da kin ga ɓacin ran da ke cikinta. Ni fa 'yar science ce amma aka bani sashen fa yare. Ha. Shi isa kika ga gaba ɗaya raina ya ɓaci kamar mara lafiya.
Haka ne, ki haƙuri. Duk yanda mutum ya samu, idan ya samu da yawa, ya gode wa Ubangiji, haka idan ya samu kaɗan ma, ya gode masa.
Ina jin ki, na san ba za ki faɗa ma abin da zai sa raina ya ɓaci ba.
Ko ke fa 'yar uwata, kin ga har na ji daɗi da kika yi dariya. Kin ga.
Hello ma. Eh, muna hanya. Ga muna. Ok, ga muna ƙarasowa.
Me faru?
Umma ce ta kira ni ranta a ɓace. Alamun akwai abin da yake faruwa.
Abba san da zuwa.
Fara kuma gusu. Daga ina kuke? Tambaye ku nake nace daga ina kuke?
Daga makaranta muke, Abba.
Makaranta? Makaranta? Makarantar banza, makarantar biyu za ku zo koya magana makaranta a nan gurin? Eh? Wato shikenan ta saboda ni bana nan. Ɗan shekarun da na bayar bana nan a cikin gidan nan, wato shikenan ku yake kenan uwar ku ta ɗin muku gidi kenan ku zo ku tafi ku riƙa rashin mutunci ko? Ba za ku iya zama ku yi kulle a cikin gidan ku kuna mata? Kuna mata saboda ni bana nan sai da ku fita ku tafi inda kuka dama kurin ku dinga yawan banza dobi a cikin gari. Da yawa da sha sha kenan. Ta me ku nake yi? To sai ku gaya min abin da ku je ku yi a makarantar. Ina ce makarantar ko me ku je ku yi?
Abba, takardar admission ɗinmu muka je dubawa.
Takardar admission. Takardar admission ko? Tana ina?
Kafewa akai.
Oh, kafewa aka yi? Kafewa aka yi? To za a balle. In dai kafewa aka yi wallahi za a balle. Karatun ba za ku je ba. Allah ya dawo da ni cikin gidan nan. Zaman da ni a can na koyo karatu iri-iri ba a banza zan zo na samu ku ido a nan wurin ba. Ba za ku je makarantar ba. Daga yanzu kun zuwa ba inda za ku ƙara fita. Kuna ina?
Ina maganar Abba ba ta da wani nasaba da wani mugun ƙulli a cikinta. Babu shakka akwai duhu a cikin furucinsa.
Ko da kuwa za ki duban tsanaki zuwa kalmarsa ta ƙarshe, za ki ga baya farin ciki da dawowarsa, shi dai kawai ya fi damuwa da fitar. Kin ga batun karatu kuwa dole ne a ɗauke shi.
Wane irin mahaƙura? Wannan wane irin magana kike yi?
Wallahi Allah, kai, ba sai na ma rantse miki ba, amma na yi imani da Allah cewa mun bar karatun boko, kamar yadda aka yi manya-manyan tarihi suka wuce. Idan babba yana magana, ki saka hankalinki da nutsuwarki, saboda daga kalamansa shine amsar tambayanki.
Wannan kalmar taki tana da buƙatar fassara a gurin Umma, domin har yanzu baki wadatar da ni da kalmar da zan gamsu da ita ba.
Tunanina aka ce idan kare ya je hannun maguzawa ladabtuwa yake yi, domin ba shi da wani sukunin da zai iya yin haushi ballantana ya yi kururuwa. Wani lokacin nakan yi tunanin cewa azababban ciwon ciki yakan sa mutum tunanin cewa zai iya fa mutuwa a kowane lokaci. Tun da nake a rayuwata nake haɗuwa da mutane kala-kala daban-daban, ban taɓa haɗuwa da mutum irin mahaifinku ba.
Kin so ki tsoratar da ni, Umma. Dama yana da wani laifi da kika ɓoye mana baki sanar da mutum a farko ba?
Da a ce a iya nan abin ya tsaya ma da sauƙi. Amma mahaifinku mutum ne mai azaba ƙwaƙwafi, mai bincike, mai tsananin ɓacin rai, gashi da zargi da sa ido. Yanzu haka ya umarce ni da in gaya muku cewa ku sani daga yanzu duk lokacin da zai fita daga gidan nan zai kulle mu ne. Sai yayin da ya je gama uzurinsa ya dawo, babu wanda ya isa ya motsa. Don haka in sanar da ku tun yanzu ku sani.
Haba Umma, sai ka ce wasu ɓeraye an kulle mu a cikin gida. An hana mu yin mu'amala da kowa. Haba Umma, rayuwa za ta yiwu a haka?
Shhh! Maza haɗiye furucinki, kar ki kuskura ki furta wata kalma, domin furta ta zai iya ja miki kwanciya a gadon da babu wanda yake sha'awar kwanciya a wannan gadon.
Hello? Na san cewa kiwo na ne ya karɓe ka, shi yasa idan kai fushi da ni nake baka minti 30 yayi yawa. Ka san cewa na shagalta da shagaltuwa irin naka, na halkanta da halkantuwa irin na tunaninka. Ranka guda sukutum daidai yake da in sadaukar mishi da rayuwata ga baki ɗaya, ko da hakan zai jawo ɗan ƙaramin yaƙin da za a yi asarar rayukan mutum 1000.
Sai ba. Dauke waya. Kashi ɗauke waya. Ba nan, ba ni waya. Kake shi. Hello? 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 Uba ku za ku ci. Wallahi uba ku za ku ci. Ke? Wato sai ba abin da za ku mai da ni kenan sha sha sha? Na gaya miki na ce da ke waya in za ku yi waya ko da kauki za ku yi waya ta fara kira na tukuna sannan baki wayar, abin da fara gaya miki kenan. Eh, amma sai kin mai sha sha a cikin unguwa a zo a mai da ni kenan ba sa abin da nake yi ba, ina cikin gidan ma ina ɗakin ma kenan ban fita ba, amma kira saurayi kuna magana da shi saboda kun mai sha sha. Billahi la ilaha illa tashi ba mu cikin gida. Ina kwan ina biredi. To abin da za a yi yanzu kafin a gama je kika ɗauko mun ina wayarki?
Tana ciki tana caji.
Ɗauko mun ita. Fara cajewa tukunna saboda na riga na san halin ku. Lambar to wato lambar mahaifiyarki ce kuma kika sa mata wannan sunan saboda shirme ne da ku. To kina jina da kyau? Daga yau na yi miki doka.
Na yi muku doka daga ke har na sai ba gaba ɗayan ku na muku doka. Kada a sake riƙe min waya a cikin gidan nan. Kada a sake riƙe min waya a cikin gidan nan. Ba zan yadda ba. Saboda za ku mai da mutane ba san abin da suke yi ba. Sai ku kama, wato in kun faki idanu ku shiga daga can cikin ƙuryar ɗaki, ku sa fulo ku danne kanku ku dinga yin waya da samari. To ba zai yiwu ba. Ba zan yadda da wannan ba. Ba kuma za a mun wannan rashin hankali a cikin gidan nan ba. Za ka ki gaya wa ita sai ba. Ki gaya mata, dama na gaya mata, kuma ke ma ki ƙara gaya mata. Ku fita hanya ta, ku bi na hankali. Ita kanta uwata kuma ƙyale ta kawai nake yi. Kuma jim kaɗan ita ma zan ƙwace ta waya. Saboda haka sai ku kiyaye. Daga zuwan da duk zai kira ku ta waya. Ban kuma ba kuma namiji nake so fa. Ko wacce za ta kira ku ta waya a cikin ƙawayenku, ko wacce za ta kira ku ta waya. Ku ba da lambar wayata. A fara kira na tukunna in ji wane ne, menene, me yake nema, me za a yi. Sannan kuma sai in ba ku wayar ku yi magana a gabana kuma. Dokan da kafa kenan. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji.
To ku kiyaye fa. Ku kiyaye fa, kada ku game da fushi na fa. Tashi da kawo. Za ku mutane ba san abin da suke yi ba. Na kallon ku. Ɗaya bayan ɗaya na kallon ku.
‘Yar uwata. Kakan guji yin digirgire saboda kada ka yi asarar da zai saka kai da na sani.
Nusaiba, ban fahimce ki ba, maganar ki tana buƙatar fassara mai haske.
Haka ne, wani lokaci kakan guji wasa da nama a dadashin bakin zaki, domin kuwa idan ya ƙwace to ba naka ba ne.
Jiya Litinin, yau Litinin, har yanzu dai ana jika domin ban fahimce ki ba.
Kin ga yanzu.
Kullum kwanan duniya ta dinga damun ka.
To, ba mai gadi.
Na'am.
Sannu.
Yawwa, a.
Alula za ka yi ne?
Wa a'a, wallahi abinci nan na cikin gani mage ta bini tana lashe min hannu.
To bari in zuba maka ruwan sai ka wanke da
Ko ai haka? Zubaida yarinyar kirki. Zubaida.
Sannu baba.
Allah ya albarka Zubaida.
Yawwa baba.
Allah ya albarka. Sannu Zubaida.
Yawwa sannu.
Sannu Zubaida. Allah ya albarka.
Suma da ta yi shi isa ta shiga wannan halin, amma kawai zuwa yanzu mun shawo kan matsalar, amma a dinga kula sosai saboda ta bugu da yawa.
Ci gaba da kula da ita, zan je in dawo. To doctor, sai an jima.
Ke har ki zo ki tsaya ma kina wasu maganganu. Kawai ki zo kina ki nika min surutu aka saboda kawai na da yarinya wani abu ne a ciki. To me a ciki? Nace me a ciki? Doke ta kawai dai. Doke ta kawai dai dan in ladabtar da ita saboda laifin da ta aikata. Ko ban isa ba?
Ya kamata fa ka san cewa ka aikata babban laifin da zai sa a duk da kana uba a ladabtar da kai.
Wai zai kunta ni? Nace wai zai kunta ni? Ni za ku kunta?
Ai ni ne ya kamata in hukunta ta, ladabtar da ita. Yadda mai jaki yake ɗaukan tsabga geza inci 12 idan ga tsabga wa jaki in ya kauce shi dawo nan yi nan, haka ya kamata in mata. Saboda na cika in mata haka din. Wani abu ne a ciki? Baya ta bace?
To yanzu da kake ta wannan magana, ka san me dalilin da yasa ta yi masa abin da ta yi masa? Baka sani ba, baka bincika ba. Likita fa sai da ya gaya mana cewa laifin da ka aikata babban laifi ne wallahi. Ya kamata a ce an hukunta ka a kansa.
Ai shi hukuncin ne ni ma na yi ai na tsakanin ɗa da mahaifin. Daidai da ita ne mata tsakanin ɗa da mahaifin.
Amma ka san cewa akwai haki fa tsakanin ɗa da mahaifi. Dan taimaka laifi ba za ka binciki laifin ka yi mata hukunci daidai da laifinta ba, sai ka yi mata dukan kawo wuka da sai ya kai ta gadon asibiti.
Na gaya miki aka hanya nake. Ba kuma ita kaɗai ba, har ke ɗin nan yanzu. Kuka ce kuka so ni kuka a gaba, kuka ɓata mana kuka yi rashin mutunci, taka wuyan mutum zan yi in murje shi in ga abin da za a yi. Ba na je ku ba? Eh, ke din Alkuran in kina ga min sai tsinki kike da mari.
Eh, kamare ni a duka na zaka yi bulala, zaka ɗauko ka da ke ni da kanni.
Dan Allah ki dan Allah ki.
Gidan ba kowa kuma?
Salamu alaikum ina. Ai saurin da nake ta yi ina ta gudu. Ina ta gudu nace na san inda ta riga ta ƙarfi nake ce min zaki zo.
Su mutan gidan ina suka tafi?
Suna ciki.
Suna ciki ka ce fa.
Ai kulle su nake a cikin gida. Saboda ni kin san inda bana son wasa. Yanzu in ina barin ƙofar gidan na a buɗe ina za su iya buɗe ƙofar nan kowa ma ya zo ya shigo mana cikin gida. Ko kuma a'a, ita matan su su tafi yawo, ita ma ta fita in ta ga dama, ko ta tambaye ni ko ba ta tambaye ni ba. Dama haka nake musu.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai kai, yaushe za ka yi hankali? Mutumin da ya tafi kurkuku ya je ya shekara 10, amma bai hankali ba, shi ne ka zo ka sa makulli ka kulla al'umma a cikin gida. Ka daina wannan al'ada ba. Yanzu idan Allah ya kawo gobara ne kake zato? Ni yanzu na ɗauka yaron nan ya canja. Rayuwarku ta canja ta koma irin ta al'umma.
Ai da abin zai tsaya iya haka ma inna, da ba haka ba. Domin kuwa ya zo mana da wani sabon abu wanda ba addini ne ko al'ada ya zo da shi ba. Kuna tsoron kada mutane su kalli abin da wata irin fuska.
Wanne irin tatsuniya kike gaya min ko kuma wasan kwaikwayo wanda muke kallo a cikin talabijin?
Ai dama ca ne ni ba zan iya barin abin nan a zuciyata ba, gaskiya sai na gaya miki don ki san halin da muke ciki. Yanzu haka in zai fita sallan magariba, wallahi sai ya rufe gidan nan da kwaɗo. Sai yayin da ya je dasan nan zai buɗe. Kuma kafin ya fita duk wata halitta da take gidan nan in aka cire mu da ni da yaran nan gaba ɗaya sai ya kore su. Yanzu gaba ɗaya ya kore wa yaran nan ƙawayensu, ba su fa da kowa, su su kaɗai suke rayuwarsu sai ni. A ce rayuwa ta yiwu a haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara da kika gaya mu. Ki haƙuri, zan ɗauki mataki akan wannan abubuwan da ya ɗauko. In Allah ya yarda. Kin ji ko? Zan gyara su.
‘Yar uwata, wannan ita kace ce mafita da ya kamata a ce mun sani. Kuma ita kaɗai ce daman da muke da ita. Idan muka bari ta ƙwace mana, to wallahi ba mu da wata dama.
Kamar yaya?
Ina nufin mu sanar da inna halin da muke ciki. Saboda an riga an maida mu kurame makafi a cikin gidan nan, babu wanda Allah ya rage mu a ciki.
Kina ganin hakan ba zai ja mana wata matsala ba wacce ba mu taɓa tunani ba? Ni fa gaba ɗaya na riga na gama tsorata da al'amarin Abba. Idan ya aika ya kira ni, gaba ɗaya babu abin da jikina yake sai kaɗuwa. Gaba ɗaya na gama ruɗewa da na tsorata da al'amarin Abba.
Kinga, wannan ita kaɗai ce mafita, mu samu inna mu gaya mata saboda yana jin maganarta. Amma idan muka zauna wallahi ko
Haka ne.
da yamma kawai sai mu je mu same ta mu gaya mata. Kinga, mu yi kamar za mu je hira wajenta.
Ina tare da ke ‘yar uwata, babu matsala.
Shikenan, bari mu ci gaba da aiki.
Assalamu alaikum.
Ya kika zo kika sa ni a gaba ina sallah? Koma nan bakin gado.
Kin san me ya kawo mu ɗakin nan, kaka? Ina. Mun zo mu gyara miki mayafinki ne. Kin yi wani yafe irin na mutanen da na 'yan ƙauye.
Kinga, bari in gyara mata.
Duk dai abin da kuke so ku yi mun. Amma dai shekaru ne suka janyo mun.
Ina, dama wata magana nake son za mu yi da ke.
Kin ga, na san halinki. Ki dama Allah ya halicci muryar ki raɗa. To ni ba na son raɗa. Kunne na baya ji kaɗan. Ki buɗe muryar ki ki gaya mun yadda zan fahimci abin da kike nufi. Kin ga wannan tafi ki zaƙin murya. Menene?
Wata matsala ce take damun mu a cikin gidan nan, wacce babu wanda zai mana maganin ta sai Allah sai kuma ke. Matsalar da muke ciki ba za mu iya zuwa mu gaya wa wani wanda yake a waje ba, in dai baki ba. Tamkar kurame muke kuma makafi a cikin gidan nan. Abba ya yi mana ɗaurin talalar da ba za mu iya sakewa a cikin gidan nan ba. Har ta kai ƙawayenmu ma sun daina zuwa gidan nan, kaka. Da suna leƙo mu mu gaisa, amma saboda yawan tsangwamar da Abba yake musu ba sa so, har sun daina zuwa. Abin ma
Dan Allah inna, kin ga fa har makaranta ya hana mu zuwa, ba arbu ba boko. Rayuwa zai yiwu a haka kuwa? Dan Allah inna, ki kwato mana farin cikin mu da muke yi a da kafin Abba ya dawo daga gidan yari. Dan Allah inna.
Kun ga, ku kwantar da hankali. Yana ɗaya daga cikin abin da ya zaunar da ni gidan nan kenan. Saboda so nake yi sai na warware duk waɗannan matsalolin da suke damun ku. In Allah ya yarda, farin cikin ku zai dawo. In Allah ya yarda. Kun ji ko? Ku yi haƙuri, kun ji ko? In Allah ya yarda, farin cikin ku zai dawo. Kun ji ko?
To inna, mun gode.
Ku yi haƙuri. Ka gani wannan abin da ka ɗauka, to ka sauke shi. Ka ga mutanen unguwa sun fara gudunin kafa. Ka ga wannan abin da ka ɗauka, wannan matakan da ka ɗauka, to mutanen unguwa sun fara gudunin ka. Ka daina. Kana ji na? Ka daina takura wa 'ya'yanka. Ka tsaya hurumin matarka. Shi ma akwai fa iyaka. Matan nan taka tana da 'yan uwa, tana da abokai. Ka ce za ka takura musu.
To dama ina ne magana da nake yi, ina magana ne akan tarbiyyarsu da kuma ina jin tsoron kada je su ta yawace yawace.
Hashimu, wai kana nufin har yanzu baka girma ba ne? Baka da hankali? Yanzu shi kenan maimakon ka zaunar da 'ya'yanka kai musu wannan faɗa, ni ce zan ringa zaunawa in ne maka faɗa, Hashimu? Auhan mama kake mu? To idan bacci za ka yi, ka gaya mun in aje magana ta sai ka tashi daga bacci.
To yanda ki haƙuri, in Allah ya dai ba za a sake ba.
Idan saura kwana 3 ko ma ba zai kai kwana 3 ba, za mu tafi ƙauye da yaran nan. Zan je in haɗa su da 'yan uwansu na ƙauye su saba da su. Kuma da inda aka yi ɗan gaishe-gaishe, 'yan rashe-rashe, in ka kai su su yi gaisuwa.
To ai dama kwanaki ne, kwana ɗaya za su yi ko kuwa?
Kwana ɗaya. Au, Hashimu, kai ne kake da ikon da zaka yanke mun lokacin da zan dawo da yaran nan, koko ni ce nike da ikon da zan yanke lokacin da zan dawo da su? To ba yanzu ba. Idan kuma da magana kai.
A ni ba wata magana da za a yi mun dogo akan wani lamarin. Wallahi tallahi ba zai yi ba.
Dan Allah, dan Allah, Alhaji.
Sai kuma ki.
Dan Allah.
Kubra.
Ca nake na ji lokacin da kuma take baka haƙuri. Ta ce dan Allah ka daina wannan ɗabi'a mara tushe, kuma sannan yanzu ka ga bata nan sai ka ce zaka
Dan Allah ki zaka ta mun gwangwan ki ce? Gwangwan ki ce ki? Baba ta ce fa. Kuma ganin idan ta ne yasa fa na kau da kai na ce fa ba an daina fa ba za a yi ba. Da kuma mukulli.
Saboda Allah da Annabi kullum.
Dan Allah ki ɗauko mu kulli kubra. Ah, yanzu kin ga kin ba ɗauki kwaɗan nan fa kin ɓoye. Na duba cikin ɗakin nan ban ga kwaɗan nan fa, ki fito mana kwaɗo fa. Ɗaya. Ɗaya.
Rufe mu zaka yanzu?
Biyu. In na kai biyar rai ne zai ɓaci.
Shikenan.
A fito min da mukulli ba. Hudu. Dama na kika da Allah wannan. Haka ake yi? Dama na kika zo kika san da nika da maki wahala ni? Wallahi ki kiyaye ni fa. Ki kiyaye ni, ina ga miki wallahi. A koma daga ciki don kullewa za.
Sadiqa. Sadiqa. Zo. Alaikum salam. Ɗauka ne kina kusa ma. Yau. Ki je gidan Alhaji Hashim yanzu. Ki ce masa ya zo yanzu, ina son ganin sa. Idan kuma baya nan, ki gaya wa matarsa Hajiya Kubra, in ya zo ta gaya masa komai dare ya zo, ina son ganin sa.
Abba, ai ko da na je gidan yanzu a rufe yake.
Ban gane ba. To ba sa nan ne?
Ai Abba, rufe gidan ake, ba za ka taɓa tunanin cewar da mutane ma a cikin gidan ba. Saboda in ka je ma mai gadin su baya bari ka shiga. Shi yasa ma Abba kwata-kwata bana son zuwa.
To abin da nake son fahimta shine, ta ciki ne ake rufuwa ko a waje ike sa su haka ya kulle ta baya?
Ta gaba yake rufewa, ba za ka taɓa tunanin cewar da mutum ma a cikin gidan ba. Akwai wani lokaci ta kira ni a waya har sau uku, ban samu ɗagawa ba, sai daga baya.
An gaida honorable. Na kira ki har sau bakwai baki ɗaga ba.
Ai na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Dama na san zancen da zaki min bai wuce na admission ɗinki ba.
Wallahi ko kaɗan. Ina cikin wata damuwa ne da dukkanin zuciya za ta tausaya mata, musamman ma idan kika san halin da nake ciki. A halin yanzu da ake ciki, mun je mun duba admission letter ɗinmu, an ce mana mu dawo saboda an kafe wasu a bango. To mun dawo ɗin ma mun tadda Abba a ɓacin rai ma ya ce ma karatun ba za a yi ba, ba abin da za shine gaba ɗaya hankalinmu ya tashi. A halin yanzu Abba ya hana mu ci gaba da yin karatu.
Me kuka yi masa?
Bayan wannan ma idan zai fita sai ya kulle mu ta baya da mukulli, ya hana mu ganin kowa kuma babu mai zuwa wajenmu.
To yanzu menene abin yi?
Abin yi yana ga Allah kuma yana gare ki. Don Allah ina so ki turo min number exam officer ɗin nan, saboda in shi maybe in yawa Abba magana kila ya saurare shi.
To shikenan, kada ki damu. Gani nan tahowa.
To ni ma na gode, Allah ya kawo ki lafiya. Sai an jima.
To wannan ai zalunci ne. Wani ai wulaƙanta bil adama ne. To ko dai kaza a sa ta a kulle ta, to ko kaza dai aka kulle ta wata ran ba za a buɗe ta ta je ta kiwo ba ko a zuba mata abincin ta a ciki. Shikenan, ta yaji ki je, ni zan je in same shi.
To shikenan Abba.
Sun zauna suka ce dabba ce, dabba ce, su dabbobi ne.
Wa alaikum salam, waye? Eh? Ma Sagiru. Ma Sagiru wannan makwabci na? To shigo ne, shigo ne. Shigo, bismillah. A nan za ka yi nan. Eh. A iya nan ce ai mana Sagiru. Nan. Eh. Na duba. A ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Ai saboda na kula ma cewa kai ne. Shi yasa da na leƙa na ga kai ne na tabbatar kai ne, shi yasa ma na buɗe ce ka shigo daga nan. Ba so nake a shigo min gida ba. Ma Sagiru kai ma ka sani. Dan haka na daga can ma na sa kwaɗo na. Barka da shigowa. Lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya gidan?
Alhamdulillah. Ya akai?
Alhamdulillah. Wato Alhaji Hashim, abin da yake tafi da ni.
To.
Hali na zamantakewa na makotaka wata aba ce mai girma a addinin musulunci. Shi yasa na hango wani abu wanda na daɗe ina ta juya shi a zuciyata, na zo in same ka ne ko ka zo in same ka. Sai na ga cewa in zo in same ka shine yafi zama maslaha.
Gaskiya ne.
Dangane da abin da yake faruwa a cikin gidanka.
Na gida? To.
Yau abin da yake faruwa shine ka kulle iyalinka a cikin gidan nan da 'ya'yanka da matarka, ka kulle su babu inda za su ci, ba za su ga kowa ba, kowa ba zai gansu ba, ba za su yi mu'amala da kowa ba, kuma kowa ba zai yi mu'amala da su ba. Alhaji Hashim, wannan takurawa ce. Kowane ɗan adam da ka sani yana da haƙƙi da Allah ya bashi.
To. Wato ma Sagiru kai fatan ka kenan. Ka gama? Ka gama? Wai dan Allah, dan Allah, dan Annabi, yaushe za a saurara mu ne ni saurara a cikin wannan dan Allah da Annabi. Wato ashe kenan kai ga katanga ka gatawa. Leko mu kake ta rabin goshi kana kallon mu cikin gida kana ganin me ake yi. Shi yasa ma ka zagaye ka zo ka mun surutu. Abin da ifar kenan. Ko?
Ba sai na leko ba. Duk mutumin da ya kwana ya tashi a wannan, kowane ne shi yau ko mutum ya zo ya san cewa kulle cikin gidanka kake, ka kulle ɗaki, ka kulle rumfa, ka kulle falo, ka zo ka kulle wannan babban gate da ake fita, ka kulle iyalinka a ciki. To abin da nake jiya maka tsoro shine muna gudun kar wata gobara ta faru a cikin gidan nan naka.
Ah, to ba ka ba ne me wannan saboda Allah? Me wannan saboda Allah? Ku zauna a masallaci nan an yi zancen nan. Nace da ku ni wannan tsarin gidana ne. Matata ce fa da yana kadara ta ce.
To matarka da 'ya'yanka, ai in matarka kadararka ce, 'ya'yanka ba kadararka ba ce, tunda wani ne zai gani ya ce yana so ya aura, ka kulle a cikin gida.
Kawai in buɗe ƙofa yayana su fita, ai ta kallon sa a cikin unguwa. Kai naka yayan fita suke ana ganin su? Kulle fa nake yi. Yanzu wannan kulle a ga min laifin da na yi ni dan na yi kulle na kulle matata da yayana a cikin gida, kadara ta ce ba.
Alhaji Hashim, wannan ba kulle ba ne.
To.
Amma kusan ƙarshen magana abin da zan gaya maka. Wallahi in kai aiki sai ya dawo. Wallahi in kai aiki sai ya dawo.
To. To shi kuma munafuncin fa. Munafuncin in kai shi baya dawowa? Nace baya dawowa tambaya ce saboda Allah. Kuna yi min shi a cikin unguwan nan. A zauna a yi ta munafunci na ana cin nama na. Dan shi ne abin da ake yi wallahi. A zauna a yi ta surutu kun na kulle gidana na yi to gidanku ne ku ka gina, matanku ne, matanku ce, yayanku ne. Duk ba naku ba ne fa. Dan Allah dan Annabi sai giru ku sarara mun dan Allah. Ku bani in yi kulle a gidana dan Allah da Annabi.
To kafin tafi ina da abin da zan gaya maka.
To.
Hali na makotaka wajibi ne sai na zo na gaya maka gaskiya.
To.
Tilas ne wannan.
To.
Ba zan haƙura in zuba ido ina ganin abin da ba daidai ba ana yin sa ban ce komai ba, har ga Allah na da laifi.
To ni kuma kulle a cikin gidana wajibi ne in ci gaba da yi. Dan ya halatta mutum ya kulle a gidansa. Saboda Allah. Kuma ka sake min irin wannan. Ka tafiyar ka kuɗin kar ka sake min irin wannan. Kuma bari gaya maka wani abu. Kwado zan nemo karamba in kuma daura shi a ƙofar gidan. In na daura shi duk daga an murde mun kwado na san kai ne. Domin duk yankin nan gaba ɗaya ba wani kakkarfa kamar ka. Ana murde mun kwado na zo na gani dama ai sanda zan ɗebo maka. Allah wajen 'yan sanda zan tafi da kai. Dan me za ka min irin wannan? Malam jika.
Shikenan.
Gaskiya zan gaya ma.
Buɗe min.
Jika. Eh, za a buɗe maka, ai ba gidanka ba ne. Dole a buɗe ma. Jika. Haka ake yi? Kar ka balla mun ƙarfi. Ba malam. Za ku zo ku kama ku riƙa musu surutu, ka zo har cikin gidana ka zo kana gaya mun cewa wani wai kaza kaza. Ana balla mun kwado na san kai ne. Domin gashi nan na ga gurin ai. Gidan ka akwai turmi a jikin katanga dan kake taka ka zo ka riƙa leko mu. Sai ku zo kuna leƙa mun kai kana in ka murde haka in aka murde mun kwado na kai ne. Da na ga kwado na an murde shi kai ne.
Wannan zaman kaɗaicin da kuke a cikin gidan nan, ba kowace halitta ta iya irin wannan zaman da kuke a cikin gidan nan ba.
Abubuwa da dama suna faruwa a duniyar nan. Nake jin su kamar tatsuniya, sai gashi yana faruwa a kaina. Rabon da na ga halitta ko mace ko namiji a cikin gidan nan har na manta. Sai zuwan nan naki.
Nusaiba, ki ɗauka wannan abin kan lokaci ne, tamkar iska da take jiji ta zo ta wuce. Ki ɗauka wannan abin haka ne.
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan ke. Zan buge ki ba, zo nan, da wannan. Ke, ba ki zan shigo cikin gida. Saboda wato na yi mantuwa na ban muku na manta muku da muku da miki kaza da kan ke kawai ke so ke shigo gida. Me wannan da Allah da Annabi. Sagiru baban naki Sagiru ya zo nan gurin. Na ga masa ce masa bana buƙatar irin wannan. Shikenan wato saboda ni yau an wato ana leƙowa an ga na manta ban kulle gidan ba. Kika zo kika shigo ta ƙarƙashin ƙofa, kika zo kika sami yarinya ke zaki hure mata kunne saboda kuma ku da hankali. To wallahi ki gaya wa duk makwabtan ma da suke nan gurin da baban naki ki tana masa duk wani kwacin da ke nan gurin, ni ba na so a zuwa ringa shiga mana rayuwa. Haba da Allah, me wannan ne? Na sani cewa akwai alaka da maƙwabtaka, akwai nasaba, duk akwai su, amma ba fa uwa ɗaya uba ɗaya bai. Dan haka abin in saurara dan Allah da Annabi. Fita, fita ki bani guri. Fita sai mari ki fa. Gidan ku ne? Ko ku shi ta gidan gidansa ne nan gurin? Ina cewa ki fita ba kina wani kamar zo so kai mun da kai. Kawai daga shikenan na samu na ɗan yi mantuwa ban ɗauko kwaɗo na ke da sai ba ni kwaɗon can. A yi rufe haka sannan miki duka ba kwaɗon.
Wannan wani nauyi ne da yake a kaina na sauke shi. Don haka dukkanin abin da ya gaya mun bai ɓata min rai ba, kuma ba zai ɓata min rai ba. Dalili, duk mutumin da ya ɗauko nauyi a kansa ya ce zai yi kira abu Allah, to wajibinsa ne ya yi haƙuri da irin miyagun maganganu ko baƙin ciki da zaka cusa masa a cikin zuciyarsa irin wannan. Don hakan bai ɓata min rai ba.
Gaskiya Abba, ina son ka yanke alaƙar ka da shi. Mutumin da ba shi da aboki, ba shi da wata kyakkyawar alaƙa da mutane, Abba.
Dakata, dakata Sadiqa, wurin tsaye da ke. Ba daidai ba ne ki yanke alaƙar ki da duk wani mutumin da ke alaƙa da shi. A ke ma mantawa kika yi. A irin karatun da muka yi da ke a baya, ai na gaya miki. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam la yajuzu sayyi'ati bis sayyi'ati. Baya saka mummunan aiki da mummuna. Duk abin da kai wa manzon Allah, komai ciwon abun, sai haƙura, sai ma kuma isaka maka da abin da yake mafi alheri. Ki riƙe wannan a cikin zuciyarki. Kada ki yadda abokanan alaƙa ki ce za ki yanke alaƙa da mutum. In kin yi haka, ba koyewa ce irin ta addinin musulunci ba, kawai wata ɗabi'a ce ta wasu mutane wanda ba su da alaƙa da addinin musulunci. Allah ya miki albarka.
Amin Abba. Na gode.
Ya, ya ba. Kada na gaya maka. Ya daga nan ina zuwa. Ko da shi dai abin da zai kaga a gaban gidan kare kaga bai faru. To kai ne ma kai ma saboda na ga bako ne wata daga Abuja kake. Ba na son aje a ta surutu ana yamma da ni. Shi yasa kawai shi to kai ka shigo. Kai ma kuma iyaka kana.
Eh, yanzu abin da ake nema, zan je in ƙirga ku.
Ba magana sansan ake ba ne ne? Shikenan fa kawai fa tun a waje ma in ka gaya min sai in gaya maka mu huɗu ne, ni ne da matata da yara na guda biyu.
A ai bai da wannan ma zan duba masan cikin gidan da kuma shekarun ku na.
Masai? Dan bala'i ma a sansan din sai an duba masai? Masai ma sai an duba shi a sansan? A to wannan abin na kuma da wata manufa a ciki. Na roku ne da mutum yake tsuguno, na roku da shi.
Eh, doka ce.
Kaga duk dai ba wannan ba dogon magana za mu ba. Kai dai tsaya daga nan. Wa'annan da kake gani dai mu huɗu ne kuma ma yara na ƴaƴana ne.
To amma yanzu manyan mutane ma fa a Abuja yawanci suna gayyata ta office office in je in zauna in musu, kaga kuma yanzu ai.
Kamar yaya?
A nan yamma za ta faɗi. Ko baka ji ba? Yamma za ta faɗi. Kaga irin abin kenan ai, ka gani? Kuma saboda hauka ake yi sai in kai ka falo, ka shiga uwar ɗaki, ka shige habban ɗaki da yaya mata a gidan. Ai, ina dala dala tsaya. Ni na ke so da kai. Ka taka tara kaɗan. Zan kira maka iyali na, ka zo ku zauna da kanan gurin da yara. Ka ɗauki duk rubutunsu da komai da yadda aka haife su da komai da komai. Abin da za ka yi min kenan kur. Iya wannan za a yi. Ni kuma ina da kanan ina kallon ka ku ƙarasa, ni kuma zo kai kafin ina zuwa. Dakata. Dakata ba. Ai ba hauka ake yi ba. Idan ku ba hauka ne, idan ku a Abuja gidaje kuke shiga, mu sai a zo shiga mana gida, haka aka ce maka. Kama kama ka gani, kama nan. Kama nan.
Amma to
Zauna. A je nan. Zauna a kai. Zan turo iyali na nan dan zan buɗe labule in zauna kan jikin nan baran abin da zan zauna. Jikin falo zan zauna sai buɗe labule. Ina kallon ka kai ka ba. Magana Na ce maka mu huɗu ne, yara biyu ne kawai da matata ba.
yara nawa ne a ciki? To alhamdulillah.
To rubuta mana kawai ka tafi ka.
A fara turo matan saboda abin nan yara.
Duk mata ne. Mahaukaci, duk mata ne. Ba ce zan ce ka ba za ka shiga mun gida ba. Ka ji an ce fara turo mata saboda ni hauka nake.
Da farko dai yanzu za mu fara. Ɗaya bayan ɗaya. Ya sunanki?
Sunana Zubaida.
Sunan mahaifinki?
Alhaji Hashim.
Sunan mahaifiya?
Hajiya Kubra.
Wace makaranta kika yi?
Government Dida Secondary School.
Ya sunanki?
Sunana Nusaiba.
Sunan mahaifinki?
Alhaji Hashim.
Sunan mahaifiya?
Hajiya Kubra.
A'a. A'a, ba haka ba ne.
Kuma dama ba ke kika haife ni ba?
A'a. Wallahi su baki ce ba. Ba haka nake nufi ba.
Umma, dama Nusaiba ba jini na bace?
Ba abin da nake niyyar faɗa ba kenan, su fitar baki ce, ba haka ba ne.
Babu wani salo ko dabara da za ta rufe maganar da kike son ki faɗa, Umma. Ke ba mahaifiyata ba ce ba. Su waye mahaifana? Wace ce ta haife ni?
Ke. Hajiya, zan tafi. Zuwa gobe insha Allah zan dawo in ci muku gaba da wannan abu inda na ga gida. Zan dawo insha Allah. Na bar ku lafiya.
Yawa. A'a, wallahi ina gida ina hutawa a gida. A ai dare yayi ba inda zan. Hello? Kana ji na? Bar zan kira ka anjima ka indala zan kira ka. Eh. Na sai ba. Yaya, me ya faru? Tambaye ki nake, me ya faru? Me ne nake kuka kuma?
Abba, duka kowace ya za ta so a ce ta san usulinta mai kyau ne ko mara kyau, tana da iyaye ko shigar ta ta kai.
Me ya kawo wannan magana da Allah da Annabi? Me ya kawo wannan magana ke kuma?
Mata shaida mini cewa ba ita ta haife ni ba.
Ita kuma ita gaya miki haka? Ita ce ta gaya miki haka?
Kwanta da hankalinki. Ya haƙuri, koma cikin ɗaki, zan zo in same ki. Kira mu ta Kubra. Ciki. Kubra. Ayya Kubra. Abin da kika yi kin kyauta kenan? Ke dama kenan ke ba za a ba ki zama matar rufin asiri ba, sai dai ba ta tonan silili.
Me aka yi Alhaji? Haka ce na yi.
Me kika ga sai ba? Me kika ga mata? Me kika ce mata? Kina ga mata ki ce ke ba kika yafe ta ba? Wace kika ga mata?
Wallahi suɓutar baki ce Alhaji, ba da gangan na yi ba wallahi.
Ba ki ta subuta baki kika yi ba? Billahi lazi ki yayi ni har na zai subuce ni ma miki ma gurba wallahi. Haka ake yi? Muna zaune ana rufin asiri, ana rufa juna asiri, ke zaki mutu tonan silili kuma? To na baki awa ɗaya. Tashi zaki yanzu ki ki same ta. Ki je ki same ta, ki gorore abin da kika ga mata. Ki warware wannan matsalar ina ga miki Kubra. Ki je wallahi ki same ta yanzu ina ga miki ta. Ki warware wannan matsalar. Haka kawai. Daga mun zo mun zauna ke muna rufa juna asiri, ke kuma sai kin nemi kin wulakanci. Haka ake yi? Ke yanzu nan ke yanzu nan ke idan tonan silin za a yi kare ma ya ci abin da za a ci.
Ba ka ce in je in baka.
Ni dai ki je ki ga mata. Hawa malam. Ke wannan irin wulakanci da kawai zaki zo ku tona asiri wajen yarinya?
Kar ki tashi.
Ya sa rufe
Subhanallahi. Haba ‘yar uwata. A wannan tsohon daren kin zauna kina kuka? Maimakon a ce kina bacci? Me yayi zafi haka?
Sai ba. Ke kin san matsayinki, kina da matsayin ya wacce take da iyaye, take da uwa da uba. Ni kuwa fa ban san matsayina ba.
Haba ‘yar uwata. Umma fa da kanta ta ƙaryata kanta akan zancen nan ba haka yake ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki.
Babu ahalin magana. Me ya kawo ta? Idan har ba gaskiya ba ne, me zai sa Umma ta furta magana da ta furta?
Ki kwantar da hankalinki. Umma da Abba su ne iyayenki.
Ta ya za in yarda da ki? Ta ya za in yarda da ki? Umma fa ba za ta yi ƙarya ba.
Don Allah ‘yar uwata ki daina wannan kukan. Ni ma za ki iya sa ni na yi kuka. Ki daina kuka. Ki haƙuri.
Menene haka? Alhaji, Alhaji, fito ka ga wannan menene haka? Na shiga uku. Menene haka? Alhaji, Alhaji, fito ka ga tashin hankalin da yake faruwa a gidan nan.
Yaya, me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ba. Dan Allah dan Annabi ya haƙuri. Me ya faru? Hajiya ki magana mana.
To
Me ya faru? Ta zuba kan cikin tafiya yarinyar nan fa.
Alhaji, ka faɗa mata gaskiya, kaga halin da ake ciki ma fa take ta ja mana tashin hankali.
To na to menene ya faru ne sai me ya faru? Yi min magana mana.
Abba, wallahi idan har baka faɗa min wace ce mahaifiyata ba, sai na aje abin kunyar da 'yan jaridu za su samu abin da za su rubuta, za su ajiye shi a kundin tarihinsu da ba za su taɓa gogewa ba. Wallahi duk shekara irin wannan sai an samu abin da za a dinga tunawa da shi, cewa 'ya ta ƙona kanta da gidansu da iyayenta da duk abin da suka mallaka.
To bari in gaya mata.
Alhaji, ka gaya mata zancen gaskiya don Allah, gaya mata gaskiya.
To.
Ko za a tsone idanuna ne a kasa bani ɗan jagora, ko kuwa an sani a duhu ne don in gaza fahimtar kaina. To wallahi wannan hanyar akwai duhu a cikinta.
Wallahi Abba, kafin na irga uku kai gaggawa sanar da ni abin da yake ɓoye, domin a shirye nake da na ƙona gidan nan, na ƙona duk abin da yake cikin gidan nan.
A'a ni sai ba, dan Allah kada ki kista ashanan nan, dan Allah ki saurara, wannan zance yana da buƙatar natsuwa, dan Allah ni sai.
A kake ƙirga, kake ƙirga, dan Allah da kake ƙirga, bari ga miki abin da ya faru. Kamar kimanin shekaru kamar 20 da suka gabata shine wani al'amari ya faru. Ni babban abin da yake mun farin ciki, nan da kwana 6 ko sati guda za a zo a yi dandazo a gidan nan, a yi ta guda na ranga da guda, za ki shiga daga ciki. Shine kurin abin da ya rage.
Inspector, kana magana kana manta ni ba Fulatana ce ko?
A'a, to kuma in ke Fulatana ce ba da kina magana kunya ba? Ni ma da ke ganin ba akwai jin kunya ba. Amma kuma Allah ya tuba, idan zan yi magana da ke, ai magana jin kunya ta ƙare, ko ba haka ba? In aka ɗaura mana aure kika shiga daga ciki, wato shikenan yanzu za ki kawo min abinci sai ki ta jin kunya? Kina mun fifita ina cin abinci. Eh? Kawo abincin ma? Ca. A to in ku haka ne, ca zaki in zage ni zan koya miki ma da ake girki, dan watakila baki iya ba.
Haba dai. Abbas. Dama kana nan?
Saratu, ina raye.
Wane ne?
Shine Abbas.
Dama na zo in taya ki murnar auren da zaki ne. An gaya min cewa nan da kwana 6 zaki aure.
Dama kaga wanda zan aura, kuma tun kafin mu yi alƙawarin aure da shi, na gaya mishi cewar idan ka zo zan bar shi in koma gurinka.
A'a, a dala tsaya. Haba Saratu. Ai a da kenan. Da ne wannan magana take, amma yanzu ai ta riga ta wuce. Haba Saratu. Ba irin magana wani abin nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, Inspector. Abbas, mu shiga ciki.
Saratu. Saratu. Magana ce ba. Kai Abbas, ina gaya maka ba. Ka kiyaye ni wallahi.
Da aka yi me?
Wato yarinyan nan saboda kai baka da tunani ma, kwata kwata baka da tunani ma, kamar yana mata wayo wallahi. Ka yadda yarinya kai tafiyar ka. Ka barta a cikin wahala da wulakanci da hauka ma. Na zo na taimaka yarinyar nan. Ina magana ne kana so sa kunne?
A to ai ji nake kamar tatsuniya kake mun, ko kuma wannan shirin nan da ake a gidan rediyo Rai Dangin Goro, saboda zancen ka yafi kama da wannan.
Abbas, ka san da kake magana kuwa?
Da wa nake magana?
Inspector Hashim.
To bari ka je in gaya maka, a ɓangaren soyayya kai titibiri ne, ba abin da ka sani.
Take your time, ina gaya maka.
Yayi kyau.
Take your time, I will deal with you, ina gaya maka wallahi.
An ki ai taking Eh.
Kana magana, okay, ba kai ba. You will take your time.
Of course.
To shikenan. You will see. I will deal with you.
I will not see anything.
You will see. I will deal with you. Ai shikenan, kar ka damu.
To sai ka
Kar ka damu. Just take your time. Ni na san me zan maka. Na sani.
Sai
Eh, kana fuce a cikin.
Gidan ba ne ai. Gidan namu.
Ka aure ne?
Ah, me ya rage?
Ni ne kake cewa me rage?
Sadaki.
Kar ka taka ni ba.
Sadakin ta na nawa ne?
Kar ka taka ni ba.
A ban Ba zan taka ka ba, Allah mana.
Ina gaya maka ba.
Ka ne taɓa ni.
To wala ka kiyaye ni.
Ta.
Kuma na gaya maka, I'm going to wait for you. Zan jira ka. I will deal with you.
Je ka. Je ka. Saka lafiya mai gadi.
Wato Saratu, ni abin da yake mun takaici, yadda aka yi Abbas ya fada cikin wani al'amari. But anyway, duk da haka dai ba mu kasa a gwiwa ba a matsayinmu na jami'an tsaro, wato mun baza yaranmu, mun sa yaranmu su je su yi ta bincike ƙarƙashin ƙasa akan wani al'amarin, a bisa dalilin menene ya faru har haka ta aka fada cikin wani al'amarin. Amma ya kamata in kin san wani abu kamar da al'amarin shi Abbas ki sanar da ni yanzu. A ganin ki ba shi da wasu makiya da yake yin gaba da su?
Gaskiya, a irin sanin da na yi wa Abbas, ban san yana da wasu abokan faɗa ba. To, amma dai Allah shi ya barwa kanshi sani. Inspector, me zai hana ka dawo ka maye gurbin Kanada in ci gaba da soyayya, tunda yanzu ka ga babu Abbas?
Saratu kenan. Are you serious? Anyway, I don't know. To ko da shike dai, well, ba komai. I welcome the idea. Ba wani abu insha Allah. In fact, kin ma tuna mun ma. Kin san shi irin wannan. Akwai wani albishir da ya kamata in yi miki. Eh. Kin ga wannan cingan? Kin gan shi? Wato wannan cingan da kike gani shine na farko a wannan nahiyar tamu ta Afirka. Mu a matsayin jami'an tsaro mu aka kawo wa, aka ba mu shi, aka ce mu jarraba saboda energy booster ne. Mu a matsayin mu na wato jami'an tsaro mu aka kawo sample mai test saboda aikin mu. Eh?
Alhaji, ka ga da ka ƙara kyau kuwa?
Na ƙara kyau? A cikin yana da kyau gaskiya ne yayi wannan yayi aikin sa yana da kyau gaskiya ne. To yanzu abin da zai faru. Ina ganin ai ba matsala ko in kika raka ni wata unguwa mu je mu dawo ko? To wallahi na sai kin ji abin da ya faru. To shine yasa na kafa muku wannan dokar gaba ɗayan ku nake na sa bana son ku fita ko ina. To duk ba wani abu ne, gudun abin da ne nema kada a aikata mu. Shi yasa ku ga ina ta killace ku, ina jin tsoro kada a ce a zo an samu wata ramuwa ta faɗo kaina. Wallahi gudun kar abin da kamata mana kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nisaiba! Nisaiba!